In muka duba rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tahajjudin nan da ake faɗa, shi annabi duk dare ne sai yayi tahajjudi, duk dare, ba wai sai a Ramadan ba, duk dare sai yayi wannan tahajjudin da ake yi, da wanda ake yanzu na biɗa na jam'i a masallatai, wanda Allah da manzon Allah ba su ce ayi ba, hani ma manzon Allah yayi da ai haka. Amma yanzu ya zama ma gasa, kowace unguwa, kowane lungu akwai masallacin tahajjudi. To Allah dai kuma shine mai bada hukunci, ba za mu yi hukunci akai ba, amma dai an san cewa annabi bai ba, kuma bai ce a yi ba, kuma ya ce ma kar a yi. Daidai da tarawihin nan annabi bai ce a yi ta ba, ce a yi kowa ya yi tasa. To amma dai al'amura gashi nan da fahimtar wasu malaman sai wasu aka dai ake taya tafiya dai, Allah dai ya gafarta mana gaba ɗaya. Amma dai ya kamata mumini kullum ya zama cikin ƙoƙarin sani da bincike, kuma su ma malamai su fito su faɗa wa mutane gaskiya, domin babban nauyi yana kan malamai. In malamai suka yi shiru suka bar al'umma cikin duhu, to laifi ne babba a kansu. Amma in gaya musu, in mutane ba su yi ba, sun kuɓutar da kansu, don annaba ma ce aka yi wa ma'alar rasulu illal balag, annabi ma ce aka yi ya isar, ba ce ya tilasta wa mutane su yi ba. Shi yasa yake faɗa ce a yi kaza ko a bar kaza, har yake cewa in kuka ga na yi shiru akan wani lamari, to kar ku matsa kuna tambaya. In kuka tambaya na aka saukar da hukunci, ƙarshe kuma ba za ku iya ba, ku zo ba kwa yi. To saboda haka ya ce in kuka ga na yi shiru akan wani abu, to rahama ne gare ku. To saboda haka lalle mutane su daɗa bincike cikin lamarin addini, saboda ba za ka je ka ce da Allah ai haka na ga ana yi a garinmu ko a unguwanmu ba. A'a, ka je wa Allah da hujja, haka na samu daga malam wani, shi kuma daga malam wani, saboda ka kare kanka. In ka je babu wannan hujjar, to shikenan kuma ka shiga uku. Allah ya kiyashe mu baki ɗaya.